Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa hukumar Falastinawa ta dakatar da tashar Al Jazeera daga watsa shirye-shiryenta a yankin Yammacin Kogin Jordan. A ƙasashen Larabawa kuwa za ku ji cewa ƙungiyar ƙasashen Larabawa wato AUE ta sake karɓar Siriya bayan shafe fiye da shekaru 10 da yanke hulɗa a tsakaninsu. Saudiyya ta zartar da hukuncin kisa kan wasu Iraniyawa shida bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Idan muka tsallaka yankin Asiya, za ku ji cewa 'yan sandan Koriya ta Kudu sun kai sumame a filin jirgin saman Jeju Air bayan wani mummunan hatsarin da ya faru. A Amurka za ku ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya ce mutumin da ya kai hari cikin jama'a a New Orleans da ya sanadiyar mutuwar mutane 15 yana ɗaya daga cikin masu iƙirarin jihadi. Ku biyo mu domin jin waɗannan da kuma sauran labaran duniyan. Sojojin Isra'ila sun kashe aƙalla Falastinawa 28 da suka haɗa da yara da mata a Gaza a ranar Sabuwar Shekara, yayin da ruwan sama da sanyi da rashin abinci ke ƙara ta'azzara rikicin da aka kwashe watanni 14 ana yi. Ministan Tsaron Isra'ila ya gargaɗi Hamas cewa idan har ba ta daina kai hare-hare a ƙasarsa ba kuma ba ta sako fursunonin da take tsare da su a Gaza ba, to ƙungiyar za ta sha azabar da ba a taɓa gani ba a dogon lokaci. Wani jami'in kiwon lafiya na Falastinu ya ce wani jariri ya mutu sakamakon sanyi a Gaza, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum takwas da suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro, yayin da mutane suka rasa matsugunansu ke kokawa sakamakon ruwan saman kamar da bakin ƙwarya da ya mamaye matsugunan wucin gadi a faɗin yankin. Hukumar Falastinawa wato PA ta dakatar da tashar Al Jazeera daga watsa shirye-shiryenta a yankin Yammacin Kogin Jordan da ta mamaye, inda ta zargi cibiyar sadarwar da watsa wasu abubuwa masu yaudara. Al Jazeera ta yi tir da matakin. Yaƙin Isra'ila kuwa a Gaza ya kashe aƙalla Falastinawa 45,553 tare da raunata 108,379 tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Aƙalla mutane 1,139 ne aka kashe a Isra'ila da Hamas ke jagorantar hare-haren, kuma sama da mutane 200 ne aka kama. 'Yan sandan Koriya ta Kudu sun kai sumame a filin jirgin saman Jeju Air bayan wani mummunan hatsarin da ya faru. Hukumar Koriya ta Kudu na binciken musabbabin hatsarin jirgin Jeju Air mai lamba 2216 wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 179. Muƙaddashin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Choi Seok-mok ya yi kira da a ɗauki matakin gaggawa idan binciken ya gano wasu batutuwa. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce mutumin da ya kai hari a wata mota da ya kutsa cikin jama'a a New Orleans ya sanya wasu hotunan bidiyoyi da ke nuna cewa ya aikata hakan ne sakamakon sha'awa da aƙidar ƙungiyar masu iƙirarin jihadi. Ya kuma nuna burinsa na aikata hakan. A harin mutane 15 ne suka mutu, sannan aƙalla 35 suka samu raunuka. A wani jawabi da ya yi wanda aka yaɗa ta talabijin, Shugaba Biden ya yi ta'aziyya da jajantawa ga waɗanda harin ya shafa, sannan ya ce ana gudanar da bincike kan maharin mai suna Shamsuddin Ja'far da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. 'Yan sanda sun harbe mutumin wanda tsohon sojan Amurka ne daga jihar Texas, to amma jami'an tsaro sun ce suna ganin ba shi kaɗai ya kitsa wannan mummunan harin ba. Babban jami'in diflomasiyyar Siriya ya ce yana fatan buɗe wani sabon shafi mai haske tare da Saudiyya bayan isar sarautar ziyararsu ta farko a ƙasashen waje. Ziyarar, wadda aka fara da yammacin jiya Laraba, ta zo ne ƙasa da wata guda.
Bayan da dakarun 'yan tawaye suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad a ranar 8 ga watan Disamba. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Siriya ta fitar ta ce, mataimakin ministan harkokin wajen Saudiyya Walid bin Abdulkarim ya karɓi tawagar a filin jirgi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin Riyadh. Tawagar ta Siriya ta haɗa da ministan tsaro Murhaf Abu Qasra da babban hafsan leƙen asiri na ƙasar Anas Khattab, inda suka nuna muhimmancin ziyarar ta fuskar diflomasiyya da dabaru. A wata hira ta musamman da ya yi da tashar talabijin ta Al Jazeera da aka watsa a ranar Talata, Ash-Shaibani ya yi kira da a ɗage duk wani takunkumi da ƙasashen Yamma suka kakkaɓa wa Siriya, yayin da ya yi cikakken bayani kan shirye-shiryen sabuwar gwamnatin ƙasar game da makomar ƙasar. Ash-Shara yana shugabantar ƙungiyar Hayat Tahrir ash-Sham, wacce ta jagoranci farmakin 'yan tawaye da suka hamɓarar da Bashar al-Assad. Tattalin arzikin Siriya da ababen more rayuwa sun lalace sakamakon yaƙin basasa na tsawon shekaru 13 wanda ya fara da murƙushe zanga-zangar neman dimokuraɗiyya a shekarar 2011. Saudiyya ta yanke hulɗa da gwamnatin Assad a shekara ta 2012 tare da goyon bayan 'yan tawayen Siriya da ke neman hamɓarar da shi tun a farkon yaƙin basasar ƙasar a shekarar ta 2023. Ƙungiyar Ƙasashen Larabawa ta sake karɓar Siriya bayan shafe fiye da shekaru 10 na dakatarwa. Saudiyya ta zartar da hukuncin kisa kan wasu Iraniyawa shida bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta sanar da cewa a jiya Laraba ne aka kashe 'yan ƙasar Iran shida da aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. A cewar gwamnatin, an kashe Iraniyawa ne a kusa da Dammam da ke gaɓar tekun Fasha bisa laifin shigar da ƙwayoyi Saudiyya. Shugaban ƙasa Vladimir Putin ya kasance mai goyon bayan shugaban Siriya da aka hamɓarar Bashar al-Assad tun ma kafin ɓarkewar yaƙin basasa a ƙasar a shekara ta 2011. Tun a watan Satumban shekarar 2015 aka jibge dakarun sojojin Rasha da dama a ƙasar domin taimakawa gwamnatin Assad ta kare kanta a yaƙin da 'yan tawayen waɗanda a lokacin suka yi ta dannawa zuwa babban birnin ƙasar. Sansanin sojojin da ke Siriya waɗanda suka kasance masu girma sun kasance a birnin Tartus da kuma na sojojin sama da ke Hmeimim mai nisan kilomita 20 kudu maso gabashin birnin Latakia. Yanzu Assad ya tsere ya bar Siriya kuma gwamnatin ta faɗi. A yanzu kafofin yaɗa labaran Rasha sun kafa ayar tambaya kan makomar kayayyakin Rasha, jiragen ruwa da ababen hawa da kuma dakaru 7,500 na cikin wani hali. A shekarar 2017, Moscow da Damascus suka rattaba hannu kan yarjejeniya ta shekara 49 da ta baiwa Rasha damar amfani da sansanin sojoji a Tartus da Hmeimim har zuwa shekara ta 2066. Sai dai a yanzu yana da wuya a yi hasashen cewa sansanin za su ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon Rasha. Rasha ta bayyana cewa ba ta tsara ci gaba da amfani da sansani biyu ba. A ranar Litinin, sakataren yaɗa labaran shugaban Rasha ya bayyana cewa Moscow za ta tattauna kan makomar sansanin da ke Siriya ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban ƙasar Damascus. Bayan ƙaddamar da mamaya kan Ukraine da Rasha ta yi, Turkiyya ta rufe hanyarta da jiragen ruwan yaƙi na Rasha da Ukraine. Bayan ƙaddamar da mamaya kan Ukraine da Rasha ta yi, Turkiyya ta rufe hanyarta na jiragen ruwan yaƙi na Rasha da Ukraine. Rufe hanyar na nufin cewa ko da Rasha za ta samar da jiragen ruwa domin kwashe dakarunta daga birnin Tartus, sai sun ɗauki hanya mai tsawo kafin su isa inda za su isa, kuma hakan zai laƙume manyan maƙudan kuɗaɗe. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen ka na ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara zuwa channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen.